Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya. Shiri ne da hukumar gidan talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma mai haɗa shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya, unguwar Sharaɗa a Kanon Dabo kan titin Hauren Wanki take ɗaukar nauyin kawo muku, wanda ni Labaran Isa Sharaɗa nake jagoranta. Kada ku manta, wannan shiri yana mai da hankali ne wajen gano matsalolin da ke damun al'umma domin magance musu ta hanyar gayyato shugabanni da sauran masu ruwa tsaki a fannin abin da ake da buƙatar sani a kansa ko kuma kawo gyara. Kafin mu shiga cikin shirin, ku saurare mu. Wannan fili na Tsumagiyar Kan Hanya ya yi babban kamu inda ya gayyato shugaban ƙungiyar Kafada ta jihar Kano. Alhaji Sani, maka barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu, salamu alaikum rahmatullah. Suna na Alhaji Isa Jibrin Isa Kaci Kasa, ni ne shugaban ƙungiyar masu hada-hada sai da gidaje da fulotai da ba da haya ta faɗin jihar Kano, wacce ake kira da Kafada.
To Alhaji Isa Kaci Kasa, wasu al'umma sukan yi korafe-korafe, kaji suna ta fidda ɓangaren da ba haka ya kamata su faɗa ba dangane da ba da gidan haya, ko a ce ai gidan haya za a ƙara masa kuɗi, ko a yanzu zai tashi wannan shekara, ko dai masu gidan haya za su yi kaza, irin dai tsoma haka za ka bayyana dangane da irin wannan tsoma da ake samu daga bakin al'umma domin a kwanto da jama'a hankali.
Kamar yadda na gaya ma, ita kanta hayar tana da form. Sai muka zo muka ce to duk memba ɗinmu da zai ba da haya, saboda shi mugu in ya taho ba a goshinsa zaka gani ba, wani sai ya zo ya dasa abubuwan da za su daga hankalin al'umma sannan abubuwan za su fito. Sai muka ce to duk mutumin da ya zo zaka ba shi ɗaki. Kasa ita hayar kala kala ce. A matsayin mu na wanda muke harkar haya a faɗin jihar Kano, mun san kowace area, kana gaya mana mun san yadda ake ba da hayar. Yanzu ka ɗauki ɓangaren ɗalibai, gida ne zaka zo ka tarar da shi ɗaki 10, za a ga ɗalibi ne zai zo ya karɓa. To sai muka ce in wannan ɗalibin ya zo daga Neja Delta ya zo, ko daga Borno ko daga waye, ya zo ka ba shi form, in ka nuna mata ɗaki zai karɓa, to lalle ka ba shi wannan forms ɗin namu na haya wanda jami'an tsaro ne suka shirya mana shi. Idan ka bashi, kaga student ne, to ya shiga cikin makarantar da ya zo karatu, su saka mana hannu, sai mu dama ajiye a ofis ɗinmu. Yana zuwa yayi wani abu da zai daga hankalin al'umma, sai mu maza mu ɗauko mu kai wa SS ko 'yan sanda. Kaga za a bi wannan information ɗinsa, ɗalibin jami'ar Bayero ne, ɗalibin Northwest ne, nan da nan za su je a nemo information ɗinsa, an san inda za a kama shi. In kuma ma'aikaci ne na gidan jarida da ya zo zai karɓa haya, ya ce ba shi da kowa, to ya ka gidan jarida su saka hannu. A'a, sai ya zo ya ce ai shi bai san kowa ba, sai muka ce to memba dillali lalle kai shi gurin mai unguwa ko dagaci. Ranka ya daɗe, ga wani ya zo zai zauna a ƙasar ka, amma ya ce bai san kowa ba, saboda haka ya kake gani, a bashi haya? Su a matsayinsu na shugabanni muna da haɗin kai da su 100%. Idan sun duba sun ga cewar eh, ya cancanta, akwai kwalam da mai unguwa ko dagaci zai saka hannu ya yadda ya zauna a unguwarsa, to sai mu da wannan fom ɗin ofis ɗin mu ajiye. Ko da wani abu na rashin jin daɗi ya faru, mai unguwa ne ko dagaci ya zaunar da shi, kaga mu mun fita. Saboda a koda yaushe in aka tashi ana kama dillali, ana zuwa gurin jami'an tsaro, an shiga wani yanayi na daban. Sai ka zo ka ga dillali abin tausayi, hayar da ya ba bai fi naira 30,000 ko 10 ko 20 zai samu ba, sai ya je ya shiga matsalar da naira miliyan 1 ma ba za ta fitar da shi ba. To gaskiya dai ga zubewar mutunci da shauransu, kuma kai ma ka zo kai abu na ba daidai ba. To kamar yadda ka sani dai, harkar ƙungiya in dai aka ce a nan mu Hausa Fulani arewacin Najeriya ba a fiye bata muhimmanci ba, amma akwai muhimmanci. Mafi yawancin su wasu sai sun shiga matsala za a ga sun zo inda muke. To ta ya za a yi kai da baka yarda da abin da nake ba, ka zo ka shiga matsala, in ɗauko kuɗin mutane 1,000 ko 20,000 in zo in kashe maka a matsalarka? Ai ba sai ka shiga matsala za ka zo inda nake ba, kan ka shiga matsala za ka zo. Muna ta samun matsala, sai mutum ya shiga matsala yau zai zo ya rijista da kai a ƙungiya, kuma gobe zai kawo maka ya shiga matsala kaza. To gaskiya irin wannan ba mu fiye saurara su ba. Muna dai ta bin hanyoyi da za mu wayan musu da kai a lalle lalle a shigo ƙungiya. Kungiya in ka shigo, abubuwan da duk ya taso a gwamnati na tsaro ne na kaza, mu za a sanar mana a matsayin mu na wanda muke masu ruwa da tsaki a harkar mu, kuma za mu kirawo shugabanni domin saƙon ya je ƙasa. Hanyoyin da muke bi kenan muke gudanar da harkokinmu a faɗin jihar Kano da kewaye gabaki ɗaya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya, inda muka tattauna da shugaban masu bada hayar gidaje da sai da fulotai na jihar Kano, shugaban ƙungiyar Kafada, Alhaji Isa Kaci Ƙasa. To wanda ya sa da ku Umar Isaka Umar Sharaɗa, ni da na jagoranci shirin Labaran Isa Sharaɗa ne ke cewa bisala.